In wannan ne wayewa, muna maimaita miki, wallahi tinkiya da akuya sun fi ki wayewa. Har yanzu ke daƙiƙiya ce, ba ƙauyiya, daƙiƙiya, ba ki waye ba. Ai ita akuya, haihuwar da aka haife ta, haihuwar uwarta haka take yawo, babu riga, babu wando, babu ko ɗan fante, ba komai. Ina shine wayewa? To har yanzu a wayewanki tinkiya da akuya da jaki da alade sun fi ki, ba ƙauyar banza ta wofi. Ina wayewa a ciki? Ina kika waye? Ga awaki nan sun zama wayayyu, ba shine ba? Ba wai wayewan shine riƙa koyi da dabbobi ba? Ha, wayewa kina zama kamar saiwar doya? Ha, ba za ki wayewan zinare ba? In ka je sayan zinare za ka gan shi a shago a cikin gilashi, an ɗauko tsumma an rufe, an yi komai. Amma in ka zo ka samu doya mayya a bakin hanya ake zuba ta, in ka saya ka yi ɗiban karama ka ciya ka rabe. Ka taɓa ganin doya an sa ta a cikin gilashi a shago? Haba, ba shine wayewan doya ba? To ki zama doya mana. Haba, ina wayewa? Dabban ciwo shine wayewa? Wallahi civilization shine addini. Kar ka yadda ko ki yadda wani ya yaudare ku wai ana ga wai addini ba wayewa bane. Har ga Allah, addini shine wayewa. Mu muna tunƙaho mu masu son koyi da addini ne. Ba mu isa ba, kuma mu ba kowa ba ne, amma muna son Allah ya mana baiwa da siffar masu koyi da addini, mu rayu a haka, mu mutu a haka, saboda addini shi koya mana adalci da gaskiya da riƙon amana da tausayi da duk abin da ka gani na nagarta tare da mu, addini ya koya mana. Inda babu addini, ai yanzu da mu 'yan tasha ne. Inda babu addini da 'yan tasha ne. Yanzu watakila da ba addini, irin aran ma watakila yadda gaya muku ya yi ritaya dai daga dambe, yanzu kan alkalin dambe ne, referee ne na dambe. Amma yanzu ka duba shi a nitse, ya shiga nan ya ɗauko aya, ya shiga nan. To ba addini mai za a yi wannan? Jama'a, addini shine wayewa. Allah ta'ala ka ba mu ikon riko da addini.